إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallo sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu matuƙar ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya haɗa mu daidai wannan lokaci wanda insha Allahu ta'ala za mu fara karatun littafin Sharhu Sunna na babban malami Abu Muhammad Alhassan bunu Ali bunu Khalaf Albarbahari. Yan uwa musulmi, wannan littafi dai littafi ne wanda yake zai muna bayani akan abin da ya shahi aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma za ka ga littafin na ɗauke da tarbiyya da wa'azi da shiryawa da faɗakarwa duka a ƙarƙashin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa fahimtar magabata. To kuma insha Allahu ta'ala za mu yi amfani da wato ta'aliƙin da babban malami ya ainihin yi mashi shi Sharhu Sunna ɗin na al'imam Barbahari, wanda wannan malami da ya wannan ta'aliki shine babban malaminmu na sunna a wanda ake kira Al'allama Salih bin Fauzan bin Abdullahi Fauzan, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna na duniya, musamman ɗaya daga cikin malaman suna masu ba da fatawa a Saudi Arabia. Allah subhanahu ta'ala ya saka mashi alkhairi. Yan uwa musulmi, ba tare da bata lokaci ba, kafin mu fara wato shiga wani littafi kai tsaye, to za mu so insha Allahu ta'ala mu ɗan yada zango gidan babban malamin namu na sunna, Al-Imam Al-Barbahari, wanda daga cikin laƙuban da aka wa wannan tahaliki shine Imamu Ahli Sunna wal Jama'a fi asrihi, wato jagoran Ahlus Sunna wato a cikin zamaninsa, kamar yadda aka wa ainihin babban malaminmu Al'imamu Ahmad bin Hanbali laƙabi da Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, to haka kuma aka wa wannan malamin Al'imam Al-Barbahari da laƙabin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma alhamdulillahi duka zaure ɗaya ne. Ina nihin shi kan shi Al'imam Al-Barbahari ɗin wato daga zauren Al'imamu Ahmad bin Hanbali ya fito, domin kuwa wato Al'imam Al-Barbahari mai wani littafi na Sharhu Sunna almajirin babban malami ne wanda ake kira Almaruzi. Saboda haka Almaruzi ya karanta da Al'imamu Barbahari, wanda shi Almaruzi ya ɗauki karatu daga Al'imamu Ahmad bin Hanbali.
Wanda al'imamu Ahmad bin Hanbali shi kuma ya ɗauki karatu daga al'imamu Shafi'i. Al'imamu Shafi'i shi kuma ya anshi karatunsa daga al'imamu Malik, wanda al'imamu Malik kuma ya karɓi karatu daga Abu Hanifa. Don haka makarantar sunna ɗaya ce, don saɓani na mazhabobi ba abu ne wanda zai taka kara ya karya ba, kuma dukkaninsu gaba ɗaya suna tafiya akan abin da ya bayyana gare su na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka sai mu ce abin za mu karantawa a cikin wani littafi na Imam Barbahari mai suna Sharhu Sunna, to kusan aƙida ce ta dukkanin malaman sunna na duniya, musamman aƙida ce ta al'imamu Abu Hanifa, aƙida ce ta al'imamu Malik bin Anas, sannan aƙida ce ta al'imamu Shafi'i, sannan ita ce aƙidar al'imamu Ahmad bin Hanbali, kuma ita ce aƙidar almajirinsu Almarruzi, shi Imam Ahmad bin Hanbali din, sa'annan ita ce aƙidar al'imamu Barbahari, kuma wani ita ce aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda ainihin babban malaminmu Salihu bin Fauzan bin Abdullahi Fauzan ya yi mana cikakken ta'aliki. Don haka a duk lokacin da muka zo karanta wani littafin, za mu karanta nassin asalin littafin na shi al'imamu Barbahari, sa'an nan mu bi mu karanta ta'aliƙin da al'imamu wato Salihu bin Fauzan bin Abdullahi Fauzan ya yi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mana taimakonsa, innahu jawadun karimul qadiru alai. Kamar da na yi bayani a farko cewa za mu ɗan tsaya mu san wane ne al'imamu Barbahari tukuna. Shi dai al'imamu Barbahari an haihe shi hijira na da shekara 252. Allah ya karɓi rayuwarsa hijira na da shekara 329. Don haka ya fara rayuwarsa a cikin ƙarnunnuka mafi alkhairi a duniya, kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Al-Imam Barbahari ya fara rayuwarsa a cikin ƙarni na uku, ya ƙara rayuwarsa a cikin ƙarni na huɗu. Allah subhanahu ta'ala ya haɗa shi da rahamarsa. Sa'an nan wannan bawan Allah mutum ne wanda ya rayu a ƙasar Iraki, ma'ana a cikin garin Kufa, kuma ana Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan bawan Allah ana kiran shi Abu Muhammad Al-Hassan bunu Ali bunu Khalaf Al-Barbahari. Al-Imamu Az-Zahabi a cikin littafinsa Siyar A'lam an-Nubala, a cikin mujalladi na 11, wato shahi na 394, wanda mabugan littafi ta Darul Hadith Alkahira ta buga, ya ɗan kawo wani abu daga cikin tarihin wannan babban malami. Kuma filgalib a cikin za mu dogara na jin tarihin wannan malami namu na sunna. Allah ya ba mu ikon yin koyi da su a bisa daidai ɗinsu, ya ba mu ikon ba su uzuri a bisa kurakurinsu, kamar yadda ita ce aƙida ta ahalu sunna. Babu mutumin da ba zai yi daidai ba, kuma babu mutumin da ba zai yi kuskure ba, sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kaɗai ne ba zai yi kuskure ba, komi nashi daidai ne. To Allah ya datar da mu. Wannan bawan Allah, al-Imamu Zahabi ya ce shi ne Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari, ya ce al-Faqih, babban malamin fiqh, ya ce kana qawwalan bil haqqi. Al-Imam Al-Barbahari ya kasance mutum ne mai tsananin faɗar gaskiya, da'iyatan ilal athari. Al-Imam Al-Barbahari mai Sharhu Sunna ya kasance mai da'awa, babban malamin da'awa ne zuwa ga sunna, zuwa ga al'asar, ya'ani hadisi. Kuma daga cikin sifofin shi, La ya khafu fillahi lawmata la'im, baya tsoron zargin mai zargi game da bin tafarkin Allah ko faɗar gaskiya ta Allah ko yin aiki da gaskiyar Allah. Allah ya ba mu ikon yin koyi da su. Al'imamu Zahabi yake cewa a cikin wannan littafi Siyaru A'lamin Nubala, ya ce sahibal Almarruzi, ma'ana ya zama almajiri na al'imam Almarruzi, wato ainihin ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran al'imamu Ahmad bin Hanbali. Wa sahiba Sahal bin Abdullahi at-Tustari, sa'annan kuma ya zama almajiri ga Sahal bin Abdullahi Tustari, wanda shi wannan Sahal bin Abdullahi Tustari malaman tarihi sun nuna cewa yana daga cikin manyan malaman ahlus sunna, kuma waɗanda suke da aƙida ta ahlus sunna. Ko da yake dai yana ɗabi'a irin ta tasawuf, sai dai sun ce tasawuf ɗin nashi na sunna ne, wallahu a'lam. Wannan malami al-Imam Barbahari yana da tarihi mai yawan gaske, kuma yana da maganganun da ya faɗa wa'inda manyan malamai ba su yarda ba sai suka rubuta su. Almajiransa shi al-Imam Barbahari ba su bar irin wa'innan kalmomi suka ta ga iska ba, sai da suka yi suka rubuta su. Sa'annan kuma shina da jarabawa da Allah subhanahu wata'ala ya jarabe shi da ita a ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda al'ada ce ko sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala da yakan saka ta ga wasu manya-manyan malamai na jarabawa a ƙarshen rayuwarsu a lokacin suka samu ɗaukaka, musamman ta hanyar sanadiyar sharurruka na 'yan bid'a da makiyan addinin musulunci, kamar yadda ya faru a dukkanin tarihin manyan malamanmu na sunna. Duk irin wa'annan abubuwa sun faru a wajen al'imamu Abu Hanifa, Shafi'i, al'imamu Ahmad bin Hanbali, shi kanshi al'imamu Malik, duk sun samu jarabawa. To shi ma Barbahari shi ma ya bi sawo su da samun tashi jarabawa din. Kafin mu je akan jarabawa wannan bawan Allah da ya samu a ƙarshen rayuwarsa, za mu fara da ainihin maganganunsa. Al'imamu Zahabi a cikin littafi yake cewa wa min ibarati Sheikh al-Barbahari, yana daga maganganun al-Imam Barbahari, kali ya ce, Barbahari ya ce ihzar sighar al-muhdathati, ya kai dan uwa ahlus sunna, ka nisanci ƙananan bidi'o'i, ka nisanci ƙananan bidi'o'i mil umuri, ‘yan ƙananan bidi'o'i to ka nisance su. Fa inna sigarar bida'i, lalle ƙananan bidi'o'i ta'udu kibara, a hankali a hankali a hankali za ta rikide ta koma manya-manyan bidi'o'i. Allah kiyaye. Mala ya ce falkalamu fin rabbi, zance game da sha'anin Allah azza wa jalla, kamar a ce Allah yana da hannu, Allah yana da fuska, Allah yana dariya, Allah yana fushi, Allah yana da ƙafa, Allah yana sama kan al'arshi, Allah yana saukowa zuwa ga sama ta ɗaya a kowane dare, tsakiya can ƙarshen dare, Allah zai zo tashi alƙiyama, mala'iku za su ɗauko al'arshinsa. Duka irin wa'innan abubuwa gaba ɗaya, irin su Allah ya halicci annabi Adamu akan surar shi, duk irin wa'innan abubuwa gaba ɗaya wa'in suka shafi Allah, sunayensa da siffofin shi da ayyukansa. To a aƙida ta ahlus sunna akan basu yadda Allah ya ambace su, kuma akan fassara su yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fassara su. Ba za a ƙara ba, ba za a rage ba, ba za a yi ijtihadi ba, ba za a yi ƙiyasi ba, ba za a yi amfani da wani language ko logo ko wata loga ta larabci ba a canza masu Ma'anarsu, sai dai abin da nassosan hadisi da nassosan Qur'ani suka faɗa, to kawai shi za a tsayawa. To a bisa wannan aƙida ne al-Imam al-Barbahari yake cewa fal kalamu fi rabbi, zance game da Allah ɓangaren sunayensa ko siffofin shi ko kuma abin da ya shahi ayyukansa, to ka zo ka ce za ka tattaunawa ka ce ba haka ba, muhdathun, ƙagaggen magana ce, wa bid'atun wa dalalatun, kuma bid'a ce kuma bata ce. Da haka akan bar abin yadda mai shi ya faɗa, shine Allah, da kuma ɗan saƙonsa abin da ya faɗa shine Annabi Muhammadu, to shine kawai za mu tsaya a kansa keke da keke, yadda ka san koma fiye da kiredin na waya. Idan ka sawo kiredin na waya na MTN na 1,500, lamba 12 ce a cikinta. Kaga dole ka saka ta a cikin kuma layin MTN, wato keke da keke, ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba. In ka ƙara lamba ɗaya ba za su karɓa ba, in ka rage lamba ɗaya ba za su karɓa ba. Kai da za ka canza zero ka sa ɗaya ba za su karɓa ba. To kamar misalin haka ne, keke da keke za a bar sifofin Allah da sunayen Allah da ayyukan Allah da duk abin da ya shafi Allah tabaraka ta'ala, ba ka da bakin faɗa, haka za ka bar su. Da haka tattaunawa da jayayya akan sha'anin Allah, al-Imam al-Barbahari ya ce muhdathun wa bid'atun wa dalalatun, ƙagaggen abu ne, ƙirƙirarre ne, daga baya aka fare shi, babu shi zamanin manzon Allah, babu shi zamanin sahabban manzon Allah. Sannan bid'a ce, sannan bata ce. Sai ce fala na takallam fihi, kada mu kuskura mu yi magana game da abin da ya shahi wato sifofin Allah ko ayyukan Allah ko zancen Allah, illa bima wasafa bihi nafsa, sai abin da ya siffanta kansa da shi, kuma wannan shine adalci. Wala naqula, ba za mu ce ba, fi sifati, a cikin sifofinsa ba, lima, saboda me, wala kaifa, ko kuma ta yaya. Kamar mu ce Allah yana da hannu, sai a ce me yasa Allah yana da hannu? To ba za mu ce haka ba. Ko kaifa, mu ce Allah yana da hannu, ba za mu ce to ta yaya hannun Allah yake ba. A'a, Allah yana sama, ba za mu ce saboda mi, ba za mu ce kuma yaya yake sama ba. Allah yana dariya, ba za mu ce saboda mi, ba za mu ce yaya yake dariya ba. Ba ruwanmu, wannan ba tamu bace. Al-Imam Barbahari yake cewa wal Qur'anu kalamullahi, shi kuma Alqur'ani zancen Allah ne, watan ziluhu, kuma saukakke ne daga Allah, wa nuruhu, kuma hasken Allah ne, laisa makhluqa, ba halitta Allah bane, wal mira'u fihi kufrun, kuma jayayya akan sha'anin Alƙur'ani cewa ba wato ba zancen Allah bane, halittar Allah ne, a tsaya ana jajja ana jaya akan wannan, to wanda yake ƙoƙarin tabbatar da cewa Alƙur'ani halitta Allah ne, to ya aikata kafirci. Allah ya kiyaye. Wannan na daga cikin maganganun al-Imam al-Barbahari, wanda manyan malaman na suna suka ɗauko mana dan su gaya mana da ga irin aƙidarsa, ga kuma irin maganganunsa. Sai kuma wata magana ta ce, ƙala Ibn Batta, al-Imam Ibn Batta shi ma daga cikin malamai ne, yace sami'tul Barbahari yaqulu, ni na ji Barbahari yana cewa al-mujalasatu lil munasahati, zaunawa dan munasaha, yani nasiha da neman gyara da neman fahimtar gaskiya, to fathul babil fa'ida, fathu Babil fa'ida, wato buɗe ƙofar samun fa'ida ne. Wal mujalasatu lil munazarati, amma zaunawa dan jayayya, dan jayayya, quiz kenan ko debate, a zauna kawai ba wanda yake da niyyar in ya ji gaskiya ya karɓa, zaunawa kare ra'ayuka, to wannan ghalqu babil fa'ida, toshe kulle ƙofar fa'ida ne. Wannan na daga cikin gwalagwalan maganganun al-Imam Barbahari da yake nuna mana idan da za mu zauna tsakaninmu da junanmu, ko da tsakanin ɗan bidi'a ne da ahalus sunna, su zauna don su fahimci junansu, suna neman gaskiya, to sun buɗe ƙofar samun fa'ida. Domin tabbas duk wanda yake da cikakken dalili to zai amfanar da wanda baya da shi. Kamar yadda idan aka ce a zauna ko da tsakanin ahalus sunna da ahalus sunna ne, in dai dan ƙware ne, dan a zauna a ƙware juna, kare ra'ayi, to ba wata fa'ida da za su samu a sakamakon wannan zama. Kaga a taƙaice a nan mun samu wata babbar tarbiyya daga babban malamin na sunna, shine al-Imam Barbahari, na cewa idan aka kira ka tattaunawa, to ka duba tattaunawa tana da amfani. Idan ba ta da amfani, kawai ka je ka yi abin da zai maka amfani, kai watsi da wannan tattaunawar, domin babu fa'ida a ciki. Har yanzu al-Imam Ibn Battah yake cewa daga cikin maganganun al-Barbahari, wa sami'tuhu yaqulu lamma ukhidha al-hujjaj. Naji al-Imam al-Barbahari yana cewa a lokacin da aka kama alhazzai, an kama alhazai ne wato ainihin ta hannun wani ɗan ta'addan ɗan Shi'a wanda ake kira wato ainihin Abu Tahir Alƙarmudi. Wannan bawan Allah ya kama alhazai shekara na da hijira 317. A daidai wannan lokaci ne ya yi wannan ta'addanci. A lokacin an yi daidai da al'imar Barbahari yana raye. Kuma a daidai wannan lokaci daular Umawiyya ta ƙare, daular Abbasiyya ta shiga kuma ta maye nisa. A lokacin akwai wani gwamna da ke Kufa, ko kuma wani gwamna da yake Kufa, ana kiransa Ibn Muqula. Kuma a daidai lokacin wato akwai sarkin da ake kira wato Az-Zahiru Billah. Wannan sarki dukkan su gaba ɗaya ɓangaren ainihin daular Abbasiyya ne. To a lokacin Alƙarmudi sai suka ɓalle a cikin daular Fadimiyya ta 'yan Shi'a, sai ya mallaki Bahraini, ya ci gaba da bala'i. To a daidai wannan lokaci ya kama alhazai, ya cutar da su alhazai da yawan gaske, ya hana su zuwa aikin hajji. Ya kama su a matsayin cewa sai dai idan shi wannan sarkin na Abbasi zai iya ainihin wato a bashin mulkin Basara da kuma wani gari daga cikin garuruwa a matsayin fansa na alhazai. To a daidai wani lokaci ne al'imam Barbahari ya ce wani abu wanda yake nuna mana shaja'a ta ainihin al'imam Barbahari, wanda lokacin da aka samu tankiya tsakanin gwamnati da gwamnati, to ba kowane malami zai iya tsoma bakinsa ba ya faɗi gaskiya ba. To amma a lokacin Imam Barbahari ya faɗa, yake cewa: ya ƙaumi, ya ku mutane, in kana ya hataji ila ma'unati 100,000 dinarin, idan ƙarmuɗi yana son a bashi fansa, a fanshi wa'innan alhazai da ya kama na kuɗi Dinari 100,000, wa 100,000 dinarin, da kuma dinari 100,000, wa 100,000 dinarin, da kuma dinari 100,000, khamsu marrat, har sau biyar. To awantuhu, to ni ko zan bashi wannan kuɗin, zan nemi jama'a ta in tara wannan kuɗin a je a bashi dan ɗai a fansar da a fanshi wa'annan alhazai da ɗan Shi'a Alƙarmudi ya kama. Ƙala Ibnu Batta, Ibnu Batta ya ce lau aradaha, da a ce shi Karmudi ya yarda ya karɓi wannan kuɗin sannan ya sako alhazai ɗin, la hasala laha, da lalle al'imam Barbahari ya samu kuɗin minan nasa daga mutane, ba dan komai ba saboda tsananin taron al'umma da Allah tabaraka ta'ala ya baiwa al'imam Barbahari. Kafin mu ci gaba da tattaunawa akan wannan bawan Allah Imam Barbahari, ya kamata mu ɗan yada zango mu ji wane ne Abu Ɗahir Alƙarmudi, wane ne shi? Abu Ɗahir Alƙarmudi ɗan Shi'a ne. Daga cikin ɓarnar da ya yi a shekara ta 317 na hijira, Abu Ɗahir ya fita tare da sojoji na 'yan Shi'a, wato Ƙaramiɗa, ya je Makka a ranar 8 ga wata, ya kashe alhazai ɗaruruwa ko kusan miliyan. Sa'annan a cikin ainihin Makka da lugunan Makka ya shiga a cikin masallaci mai alfarma, ya shiga cikin Ka'aba, ya kashe al'umma, wanda kun sani sarai ya uwa musulmi, masallaci ɗakin Allah, musamman Masjidullah Baitullahi haram, wa man dakhalahu kana amina. Ko a lokacin jahiliya jahilai ba sa faɗa a ciki, ko lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci ba sa faɗa cikin ɗakin Allah. A cikin tarihi za an tabbatar da cewa za a ga cewa Balarabe ya ga wanda ya kashe mashi uba suna ɗawafi a ɗakin Allah, ɗawafin jahiliya ga gumaka, amma jahilawa masu bautar gumaka suna martaba ɗakin Allah, ba za su taɓa wannan mutum a matsayin ɗaukar fansa ba. Amma Abu Ɗahir Alƙarmudi sai da ya zo ya kashe al'umma alhazai suna cikin haraminsu, yadda aka daga kashe su, aka kashe su a cikin masallaci mai alfarma, aka kashe su a cikin Ka'aba, ya kashe jama'a mai yawa, ya sa ta kubba aka dinga zubar da jini a wannan guri a cikin masallaci ɗakin Allah mai alfarma. Sa'an nan ya yi umarni da cewa a rushe rijiyar Zamzam. Alƙarmudi ya sa aka ɗauki gawawwakin alhazai da ya sa aka kashe aka jefa a cikin rijiyar Zamzam. Sa'an nan ya sa aka rushe ginin da aka wa rijiyar Zamzam ɗin. Sannan ya yi umarni aka hunce Ka'aba. Ko zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan riga ta Ka'aba tana nan. Daga baya yasa aka hunce Ka'aba, aka cire rigar, aka tsatsaga rigar Ka'aba ga mutanensa da yake ɗan Shi'a ne masu bautar tufahi. Sa'an nan ya umarci wani daga cikin sojojinsa dan ya cire Hajarul Aswad. Ya zo wannan mutum da wani abin duka kamar diga, yadda ke wannan dutse ya kuma cire shi. Suka riƙa wannan dutse a hannunsu sai da shekarar 22 ko makamancin haka a hannunsu, ba ya ainihin a wajen ɗakin Allah. A lokacin da yake ɓalla wannan dutse ɗin, har ma yana cewa ina ainihin a tsuntsaye waɗanda suka wato hallaka Ashabul Fili, sa'an nan ina duwatsu waɗanda aka turo ma Ashabul Fili. Almuhimmu dai wannan ba ala daga cikin ɓarnar da ya yi har ya kashe sarkin Makka, ya yi ɓarnar da yake yi a wannan wuri, da ƙarshe ya nemi ya ɓalle indararon Ka'aba.
Daga nan Allah ya taimaka wasu kabila na Huzail suka jejjefe shi daga dutsen Abu Qubais da masu suka kore shi. Wannan na daga cikin ainihin barnar da wannan bawan Allah ya yi. Yan uwa musulmi, a nan za mu tsayawa insha Allah, sai haɗuwa na biyu za mu ci gaba da gaba ta biyu akan tarihin Al-Imam Barbahari, musamman abin da ya shahi jarabawa da ya samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.